Babu. Me ya faru?
Alhaji, mafarki ne.
Mafarki, mafarki, wani irin mafarki, Hajiya?
Mafarki ne an kashe ka.
An kashe ni? Abinda ba gaskiya ba, saboda Allah. Ba ga na zaune ba da raina. Hajiya.
Na.
Kin gane ni?
Na gane.
To ki addu'a ki koma ki kwanta, lafiya ta kalau. To ba don Allah duk kin batar da ni.
Ina kwana, Hajiya?
Lafiya.
Ina kwana, Alhaji?
Lafiya, an tashi lafiya. Hajiya, lafiya na ganki haka, me yake faruwa ne?
Wallahi na tashi yau bana jin daɗin jikina.
To, ai na gan sai ki koma ki kwanta, zuwa anjima za ki ji ƙarfi a jikinki ai ko? Ni zan fita gurin sana'ata sai dan na dawo. Allah ya kyauta. Sa'id, ka wajen mamanka sai na dawo ko? Ka wajen mamanka.
Ka ce a dawo lafiya. Ce mishi a dawo lafiya.
Sai na dawo.
Hassan, nake ina gaya maka, idan matsalar haihuwan nan ba daga gare ka ba ne, ina ganin ya kamata ka ƙara aure, domin ina ganin zama haka kuskure ne. Ya kamata a ce a ƙara aure, ko da Allah zai sa a yi katari da samun magaji, dan ba za ka bar.
Ni kuwa akan ran Balkisu ya ɓaci, gwara in mutu babu haihuwa.
Wannan shine babban matsalar. Dan a halin yanzu idan ta Allah ta kasance da kai, ka ga matarka daga ta gama ta kaba za ta ɗauki wannan dukiya ta je ta auri wanda take so. Bayan kuma ta auri wanda take so, ina tabbatar maka ba lallai da su tuna da kai ba, barantana har su dinga maka addu'a. Sannan shi wannan yaro da kake so ka buɗe mai account da naira miliyan 100, idan fa har iyayensa na raye, to dole sai ya fifita su fiye da kai. Idan kuma ta Allah ta kasance da kai, to tabbas ba lallai ne shi ma ya tana da kai bai dinga maka addu'a.
Aure.
Ƙarin aure kuma?
Kar ki daga hankalinki, Hajiya. Na yi alkawarin ƙari akan kulawar da nake miki a baya.
Ba na so, wallahi ba na so.
Hajiya. Hajiya, lafiya za ki tashi tsakar dare irin wannan ki dinga rusa kuka? Ok. Yanzu Hajiya, akan na ce zan ƙara aure shi ne za ki ta ɗaga hankalinki ta zubar da hawaye haka?
Ba haka ba ne. Na riga na san dole haka za ta faru. Tunda kana buƙatar haihuwa. Ni kuma Allah bai hore mu.
Kin ga Hajiya, ki kwantar da hankalinki. Matsayinki yana nan a cikin zuciyata har abada, ba zan taɓa sauya miki ba. Kuma ba zan taɓa yadda matar da zan auro ta zo ta raina min uwar gidana ba, wannan ba zai yiwu ba.
Ɗan adam yana sauyawa a kowane lokaci.
Kin ga Hajiya, ki haƙuri, ki kwanta ki bacci, ki daina ɗora wa kanki damuwa irin wannan da yawa.
To ba za ka aura, ka faɗa min wacce za ka aura.
Hajiya, kin san dai babu yadda za a yi a ce zan yi aure biki san matar da zan aura ba. Amma ina mai roƙon ki ki danna zuciyarki. Ni da kaina zan ɗauke ki in kai ki inda take domin ku gana idan lokacin ya karatu.
Lafiya kuwa Hajiya, na ga kwana biyu gaba ɗaya kin canza?
Lafiya ƙalau. Wata matsala ce da yanzu ke damuna, amma ina so ki bada shawara. Zauna. Indo, sanadiyar rashin haihuwata, Alhaji wai zai ƙara aure, wai kishiya zai mun.
Yau mun shiga uku, shikenan mun fito rana. Yanzu Alhaji wai bashi wannan shawarar?
Namiji kenan. Ai duk wanda ya ce namiji uba ne, zai mutu maraya. Ni na san daman wannan ranar za ta zo, tun da ya san bana haihuwa.
To, Hajiya, ke me kika ce masa?
Ni ban ce mishi komai ba, amma ni gara ya sake ni kawai. Saboda ni ba zan iya ganin Alhaji ya shiga cikin turaka da wata mace ba ina cikin gidan nan a zaune. Ba zan iya ba.
Hajiya, kar ki haka. Ki zauna komai wuya komai daɗi. Kar ki sake ki bar gidan mijinki.
Ba zan iya ba. Gwara kawai ya sake ni in huta. Ba zan taɓa iya zama ba wallahi.
Ki yi haƙuri, Hajiya.
A'a, ki ƙyale ni kawai. Gwara ya sake ni, ki ƙyale ni. Ni na san masifar da nake ciki.
Malam, addinin Musulunci babu wani ɓoye-ɓoye. Ka fito ka gaya mata gaskiya halin da kake ciki. Duk abin da zai faru ya faru. Na san kuma ba ma abin da zai faru insha Allah. Kuma za ka zo ka min bayani.
Alhaji, ina tsoron wani abu. Amma kana ganin babu wata matsala, musamman idan Bilkis ta ji wannan al'amari?
Babu wani matsala da ka je ka aure wacce ba ta san dawar garin ba fa. Ai gwara ka je ka aure wacce ka san ido da ido.
Gaskiya ne. To gaskiya Alhaji, ina ganin zan jarraba, sai dai kawai ka taya da addu'a Allah ya ba mu sa'a.
Amin. Malam. Allah ya sa mu dace.
Allah ya ba mu sa'a. Bismillah, an kawo nama sai to kawai muke.
Wallahi. Ai wato yanzu gidan gonar ka nan.
Indo, kuna kallon TV ne?
Eh.
Indo, ina son ki bani shawara ne. Yanzu ya dace a ce kamar ni, a ce bani da magaji?
Gaskiya bai dace ba kuma bai kamata ba.
Haka ne.
Ni za ku raina wayo? Ni za ku raina wa hankali? Maciya amana, kina cikin gidana za ki auren min mijina? To wallahi biki isa ba.
Wallahi Hajiya, ba laifina ba ne. Ban amince ba kuma wallahi ba zan taɓa amincewa.
Ƙarya kike, munafuka. Ni za ku raina wa hankali? Wallahi daga ke har shi ba ku isa ba. Wallahi zai zo gidan nan isame ni. Za ku same ni a gidan nan daga ke har shi, wallahi sai na yi maganin.
Wace ce ke zargin ta kashe mijinta?
Ba zargi nake ba ranka ya daɗe. Duk abin da ya faru akan idanuna. Ina da hujja akan abin da na gani. Ga ta can.
Provost, arrest her.
You're under arrest.
Saboda haka ne.
Da za ki riƙa kina shin aure ba. Domin mutum baya mutuwa sai lokacin sa yayi. Kowane musulmi ya san wannan. Don abin da kika aikata shirme ne. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da mu al'ummarsa mu yi aure mu hayayyafa don yi alfahari da mu ranar alkiyama. Amma ke gashi kin hana shi yin aure. Kuma ya yi umarni da taron samari da su yi aure idan kana da iko. Sai dai idan baka da halin yin hakan, ya umarce mu da mu dinga yin azumi don mu dinga kama bakinmu. Amma ke gashi yaron nan yana da halin yi kuma ya yi niyyar yin auren nan, amma kin hana shi. Ko ba ma haka ba, idan kin hana shi yin auren nan, za ki hana shi neman matan banza ne? Ko da ma haka ta faru, me kenan kika aikata? Kin hana mutum sunna, kin bari ya aikata zunubi. Don haka, ki tubar wa Ubangiji don kin so ki aikata zunubi. Shi ma ɗan naki, ki nemi yafiyarsa don yana da haƙƙi a kanki.
A kawu, na yafe mata duniya da lahira.
Na gode.
To shi kenan. Allah ya kiyaye gaba.
Amin.
Rike amanar sarko ga zuciyata.
Na riƙe.
Ki tallafe ni kar da ki bar ni na sha wahala kin ji sahiba.
Rike amanar sarko ga zuciyata.
Na riƙe.
Ka tallafe ni kada ka bar ni na sha wahala ka ji sahibina.
Na riƙe.
Rike amanar zuciyata ga da gare ka zo nan ka duba. Ka tallafe ni kar da ka bar ni na sha wahala ka ji mai suna.
Rike amanar zuciyata kin ga ashe sona da daɗi. Haka in na samu kusancin dacewa da ke zan ji daɗi. Daga nan sai ki amshi yau buƙata ta a cikin muradi. Ashe a zuciyata ke na fi ƙauna ki zauna sahiba.
Rike amanar sarko ga zuciyata.
Ki tallafe ni kar da ki bar ni na sha wahala kin ji sahiba.
Lamarin kashi na iya duba ka ji batuna tun da farko. Fata na gari lamiri Allah ya sa na dace da baiko. Saƙon karta kwana yau na farto ma na bashi fifiko. Farin cikin masoya ka so mai ka kamar ba a rabe ba.
Zainab. Bismillah. Ashe kina nan?
Ai na ɗauka ba kenan. Kin koma wajen antin taki a can Abuja kamar yadda kika gaya ba.
Ban tafi ba, ina nan.
Ki Zainab. Ya gar?
Gari alhamdulillah. Dama wajen ka na zo, domin ranar na ganka da wata, kuma bata kai ni komai ba.
Dama a guri na ai babu wacce za ta fi ki. Amma kin zauna abu ne Zainab? Me na faɗin wannan maganar? Ke da kika ce kin daina yi ne.
Tun fil azal ban taɓa gaya maka wannan maganar ba. Domin kai ne ka guje ni. Ka rabu da ni akan dalilin da ban san da shi ba.
Yanzu idan na ce miki a shirye nake zan aure ki ban makara ba?
Baka makara ba, domin har yanzu da damanka a hannunka.
Ba fa da wasa nake ba, da gaske nake ba.
Ni ma da gaske nake.
Shikenan.
Zan so sanin dalilinka, ka bar ni dole zan kuka. Eh, yau ka saka ni a ruɗani, kar kirkitan tunanina. Gashi ka guje ni ina kuka, na kasa gane dalilinka.
Yau kin saka ni a rudani, kin kirkita min tunanina. Ba na gudun soyayyar ki amma ki gane dalilina.
Gashi ka guje ni ina kuka, na kasa gane dalilinka. Eh, mene kake guduna? In ka bar ni kayi barna. Rabuwar muna da zafi ka kan sa ya zubar hawaye. Dan tsaya ka bar guduna, wai go taho gurina. Tsanani na san ka zuci har ya sani na yi maye. Kai ne abin tunanina.
Yau kin saka ni a rudani, kin kirkita min tunanina.
Gashi ka guje ni ina kuka, na kasa gane dalilinka.
Zan so ki gane dalilina, lamari na so da akwai manufa. Ko babu so yan uwantaka za ta sa na zamto miki rumfa. Yanayi na kyanki na tsarin ki sai kin ado ma na tamfa. Mai zai hana ni na karɓe ki in ban da samun matsaloli?
Yau ka saka ni a ruɗani, kar kirkitan tunanina.
Ba na gudun soyayyar ki amma ki gane dalilina.
Zan yi yau da raina, yaya zan yi yau da kaina, ina yau.
Tun daga wannan ranar har zuwa rana mai kamata yau, ban daina soyayya da Zara'u da kuma Zainab ba, amma ina yi ne a ɓoye ba tare da sanin kowa ba.
To yanzu ki duba ki gani. Ba dan Allah shirya da ɗanki ba, me kike tunani? To bari ki ji, idan kin kasa ƙyale yaron nan ya aure, ni da kaina zan nema masa ko da babu yawonki. Wacce kake so a cikinsu?
To a zahirin gaskiya kowace daga cikin su ina son ta. Kuma ba zan iya rabuwa da ita ba saboda kowace ita ma tana so na. Kuma kowace na mata alƙawarin aure.
Wacce ka zaɓa?
Ba mai zaɓi ba, amma dai idan so samu.
Kai sai.
Ke, rufe min baki, babu ruwanki. Ma'ana dai duk su biyun kake so, to za ka iya auren su.
Allah ya hore mu, zan iya auren su.
To alhamdulillah.
Yau zan saka kaina, ina zan saka ruhina a cikin.